أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi daga ko'ina kuke ganin mu. Wannan zama yau ranar yau 20 da nawa ga watan Jumada, 20 ga watan Jumadal, 22 ga wata da 1 ga watan Jumadal Ula, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba, wato hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, 21 ga watan Jumadal Ula, ya daidai da 5 ga watan Disamba 2023. A wannan zama mun zauna ne a nan wurin saboda tunawa da kuma addu'a ma malaminmu Shehu Hadi, Shehu Dr. Hadi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da ‘yan uwansa gaba ɗaya. Malam Ahmad da ya bi bayansa bayan rasuwansa da shekara ɗaya ko biyu, da ita Hajiya Yalwa, Hajiya Aisha wacce ta biyo bayan Malam Ahmad ɗin ita ma, da sauran duk marigayenmu, Allah ya ji kansu, Allah ya sada su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne muka ce bari mu zauna, muna tare da babban ɗansa, alhamdulillah, mai sunan Shehi Sheikh Ɗahir Shehu Alhaji Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma muna nan garin Fas, garin Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Muka ce za mu yi amfani da wannan dama, muna garin shugaban waliyai, Khatmul Auliya'i, Maulana Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa radiyallahu ta'ala anhu. Ɗazu muka je ziyara, muka je zawiya, muka yi ziyara, muka yi sallah a ciki. Shehu radiyallahu anhu yana cewa zawiyar Shehu Tijjani in dai ka je ka yi sallah, insha Allah to kana da damana Allah ya karɓi sallah. Sannan sai muka amfani da daman, kuma muna tare da babban ɗansa, shi mai sunan Shehu Alhaji Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sai muka ce za mu yi zama insha Allah mu karanta masa addu'a, mu yi ta'aziyya, mu masa addu'a na rahama, na neman rahama shi da ‘yan uwansa. Kuma alhamdulillah mu faɗi a taƙaice alheransa da ya yi mana. Kusan ba da wuya ka samu wanda ya amfani al'umma da yawa irin nasa, irinsa ba su da yawa, wanda za ka ga amfana ta wajen koyarwa da haƙuri wajen da'awa da haƙuri ma wajen koyarwa. Shi kansa koyarwa, ba na mantawa lokacin da muke karatu a hannunsa, zai mana karatu. Wato duk lokacin da ya dawo hutu makaranta daga Azhar, zai ajiye mu ya ta mana karatu. Kuma a cikin karatun nan zai a karatun da zai mana nan zai tafi in ya gama. So in ya tafi nan zai dawo ya samu yawanci waɗansu duk an mammanta karatu. To a haka zai sake haƙuri ya sake ɗauko mu daga farko. In ya ɗauko mu daga farko, in ya tafi kuma ko da in kan ya dawo karatu an manta, zai sake ɗauko ta haƙuri. To alhamdulillah. A ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, wato munasaba ne ya dace ranar 5 ga wata ɗin Disamba ta same mu a nan garin Fas, garin Shehu Tijjani. Muka ce za mu yi amfani da wannan dama mu yi zama mu yi masa addu'o'i, mu faɗi kaɗan daga cikin alkhairansa. Haƙiƙa ya amfanar da dama wajen haƙuri wajen da'awa, wajen haƙuri wajen koyarwa. Alhamdulillahi, yadda ya ajiye mu ya koya mana karatu, ya killace mu, ya hana mu fita ko'ina, a gidansa muke zaune, abinci da sha duka a nan zai same, a nan za mu ci, a nan za mu sha, a nan za mu kwana. Tun daga gyaran tilawa.
Har ɗaukar littattafai na ilimi tun daga nahwu, saraf, ishtiqaq, ulumul balaga, ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi, lugha da sauransu. Da kuma har aka kai ga sauran karatuttuka na tafsiri, hadisi, fiqh, usulul fiqh, da wani abu daga na mantiki da sauransu. To wannan gaskiya ba za mu manta ba. Kuma abun mamaki, shekarunsa gashi ba su da yawa amma sun yi albarka. Shekara 42 kawai, amma dukkanmu ɗalibansa da muka yi karatu nasa, ni dai nawa waɗanda wanda muka zauna da su tare a gaban shi, da na duba sai na ga dukkanmu babu wanda kuma ɗansa bai je karatu a wurin Shehu Lahadi ba a cikin wannan shekaru. Ya kamata a ce tun da ya koya mana muna ƙanana, to yaushe kuma har za mu je mu yi aure mu haifi ‘ya'ya, ‘ya'yanmu ma su zo gabansa su yi karatu? Amma sai da aka samu haka saboda albarkar lokaci. Dukkanmu wanda muka zauna aji guda, kusan in ba mutum ɗaya ko biyu ban tuna wayanda ‘ya'yansu ba su dawo gaban shi kuma su ma ya ɗaura musu karatu yadda ya ɗaura mana mu iyayen ba a cikin shekara 42. Kaga wannan shekaru sun yi albarka. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yafe masa. Muna tawassuli da kasancewar muna nan garin Fas, garin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muna masa addu'a da shi da ƴan uwansa gaba ɗaya. Ina nufin marigaya a ciki wanda na ambata a baya ɗin, su Malam Ahmad, su ita Hajiya Yalwa da sauran ƴan uwa da ƴan uwa musulmi duk inda suke. Kuma muna gode wa Allah da abubuwan da muka amfana da shi lokacin da yake da rai. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ya yi haƙuri da mu wajen koyarwa, ya da wajen tarbiyya, da wajen samun jam'in sallah, jam'in wazifa. Don ko yanzu in muka samu jam'in sallah da wazifa, to Shehu Ladi na da lada a ciki. Don shi ya tsaya sai da ya tabbatar mun samu istiƙama wajen samun jam'in sallah. Tunda shi a wurinsa jam'in sallah da wazifa lokacin da muke hannun shi, ba wai ka samu raka'an ƙarshe ba ko wazifa ya kusa ƙarewa ba, a'a. Yakan ce mana duk wanda ya kuskura aka tashi iƙama ba da shi ba, to shi a wurinsa ba bai gan shi a masallaci ba. Ya ce duk wanda aka fara wazifa ba da shi ba, to ba ruwansa, ba yi wazifa da shi ba kawai. Sai ya zama mukan zo mu jira liman. Shi ba ya koya mana samun jam'i ba ne, ya koya mana jiran liman masallaci. A dokarsa jiran liman ya ɗora mu a kai, dole a zauna a jira liman kuma a sahun gaba dole. Da wannan abun ba ƙaramin ni'ima ba ne wanda ba abin da za mu ce masa sai godiya. Kuma mun gode wa Maulana Shehu wanda duka wannan hasanatun mai hasanati radiyallahu ta'ala anhu arba, irin tarbiyyar da ya samu a wurin Maulana Shehi ne na kai tsaye, wanda shehi ne ya masa horo na kai tsaye. Wannan ne mu ma ya zo ya ɗora mana a kai. Alhamdulillah, ba abin da mu ce Allah sai godiya. Sai dai mu ta addu'a Allah ya ji ƙanshi, shi da ƴan uwansa, Allah ya ƙara masa kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu gode ran da Allah ya zo ɗaukar ranmu, ya ɗauki ranmu cikin imani, cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana albarkan Maulana Shehi. Kuma hatta wajen sha'ani na muridantaka na tasawuf ya amfane mu matuƙa, saboda shi yake koya mana kullum, yana ce bi qadri ma tuhibbuhu tanalu madadahu fal qawmu haza qalu. Gurgudu yadda kake son shehinka, gurgudu yadda ka samu madadinsa. Saboda mutanen ka san a tasawuf in aka ce alƙawmu, to mutanen ainihin salsala na shehanan ɗariƙa ko duk inda masu ruwa da tsaki a ce mazajin tasawuf suke, to akan magana suka tafi cewa gurgudu yadda kake son shehinka, gurgudu yadda Allah zai baka madadinsa. To kullum yakan matsa mana, yakan tsaya mana kan wannan cewa lallai lallai mu so akan wannan na Na son Maulana Shehu da sauransu, kuma shi alhamdulillah kowa ya masa shaida da wannan, shi aya ne akai. Ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Allah ya ji kansa, Allah ya sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa ya huta, mu ma Allah ya ba mu irin suluki da biyayya da soyayya irin nasa, ya ɗaura mu akan hanya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan a taƙaice. Wato kamar yadda na faɗa, idan za mu ce za mu yi ta faɗin abubuwa na alherinsa, to lokaci sai ya ƙare ba mu ƙare abin da za mu faɗa ba. Amma wasu abubuwan ma ba mu sani ba, Allah ne fi kowa sani. Yana daga cikin al'adarsa, wannan zan faɗa saboda ‘yan uwana ɗaliban ilimi. Ni da abin da muka sani dangane da shi, mu almajiransa da muka karatu hannunsa, baya bacci da daddare yawanci, bai faye baccin dare ba, sai dai bayan ya yi sallah asuba ya yi lazumi, daga baya ya kwanta, saboda mai kwana yake yana karatu, kwana har asuba, haka ya ajiye wa kansa. Kuma abin da yake raba shi littafi in ba sallah ba, sai dai bacci, sai kuma lazumi da ko wuridi ko wani abu. Zai iya ba baƙi lokaci, za ka iya raba shi da littafi in yayi baƙi zai musu wa'azi ko nasiha ko wani abu. To nan kuma Allah ya ba shi haƙuri, yana da wahala a ce wai yana, wato duk yadda ka so ka fusata shi, in dai da'awa yake zuwa ga Allah kuma ya san da riba, to ba za ka yi fusata shi. Duk abin da ka faɗa zai shanye. Kullum yakan faɗa ya ce to an ga annabawa fiye da haka, ni kuma waye ni? Da haka zai shanye ko menene. Kuma haka dai ya ƙare rayuwarsa yana cikin jihadi saboda Allah. Za mu karanta masa Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi 10, 11. Allah ya ji kansa, Allah ya sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah. Alhamdulillah. Ko wani abun da wani zai ƙara ko tambaya ko zai ce ko wani abu. Na? Alhamdulillah. Na ji kansa.
Amin ya rabbal alamin.
Duk da dai ranar da ya rasu ranar Litinin ne, washe gari Talata aka yi jana'izansa, yau kuma Talata. Yau ne da ranar da aka yi jana'izan, kuma yau ya zama 5 ga wata. To wannan ma yana cikin muwafaka. Allah ji kansa. Assalamu alaikum.